Ina kiran da al'ummar jihar Kano baki ɗaya akan cewa duk wani mutumin da ke ganin an shiga hakkin shi ko an zalunce shi, ko da ta wannan irin gefe ne, maybe makwabcinka ne yake damunka da ƙarar janareto, wataƙila kwaran makwabcinka ne yake damunka da haushi yake hana ka bacci, wataƙila a wani ne ko wanda kake haya da shi a gidan shi ne yake zuwa yake a ci maka wani zarafi ko yake ma ƙarin kuɗin haya wanda irin ya wuce ƙa'ida, ko kuma ya zo ya baka wani notice ma wanda bai abin nan ba, da kowane irin ƙorafi kake da shi da yake damunka, kowane irin mataki ne na mutum, mai sai da yalo ne, mai sai da kwakwa ne, mai sai da rake ne, a watakila mai sai da rake yana ganin ana ci masa hakkin shi ko wani makamancin haka, in ya kawo za a bi masa hakkinsa. Ko kuma misali mai sai da awara ce, wani makwabcinta yana ɗan karɓa awara ₦10, ₦20, ₦30, kuɗi ya kama ya kai 1,000, 2,000 ba a biya ba, in ta kawo mana ƙorafi za mu bi mata hakkinta a karɓa mata kuɗinta.
Za mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi, duk da ba ɓoyayye ba ne ba, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Sa'idu Yahaya, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano.
To, za mu so mu ji irin nasarorin da ka samu zuwa yanzu tun bayan fara shugabantar wannan hukuma a nan jihar Kano.
A babban nasarar da muka samu bayan na kama shugabancin wannan hukuma, wacce mai girma gwamnan jihar Kano a Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa ni, shine mun ƙara wa abin da ake cewa capacity building a turance. Mun ƙara horar da ma'aikatanmu sun zamanto sun ƙara inganci, domin akwai abin da Hausawa suke cewa ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba. A zuwa na, watakila saboda shekarun da na ina aiki irin wannan a ICPC da irin horon da na samu a can, so da na zo na ga cewa akwai buƙatar cewa lalle mu ƙara inganta musu a ƙwarewarsu akan aiki. A wannan shine ma yasa ni da kaina nakan shiga a cikin aji, ma'ana a cikin hukumar kenan, in ga na cewa na ƙara musu daraja akan ayyukansu, abin da ake cewa value addition kenan a turanci. Sannan kuma a zuwa na na yi ƙoƙarin in ga cewa dukkanin irin kuɗaɗen da ake samu da ake cewa recovery daga wanda muke karɓa daga hannun al'umma domin maida da waɗansu, mun sauƙaƙa hanyar maida waɗannan kuɗaɗe, kuma mun yi shi cikin tsafta. Ma'ana tun da na zo ban taɓa maida da wani kuɗin shi ta cash ba. Duk wanda ya zo sai dai mu ce ya kawo mana asusun banki domin mu saka mishi kuɗin shi.
Wannan sabon tsari ne wanda da ba haka ake ba misali a hukumar.
Eh, da akan yi shi ko cash ko kuma ta banki ɗin, duka biyun ana yi. Amma ni da na zo akwai mu irin tarbiyyar da muka samu a can, ba za a iya maida da mutum kuɗin shi cash ba, sai dai in dama a cash ɗin aka kawo. Ko da ma cash ɗin aka kawo, akwai buƙatar ɗan adam zai iya zuwa da zargi cewa bayan na ba, misali yanzu na ka bani, na karɓo maka miliyan 10, so sai na ɗauko miliyan 10 cash na baka, wataƙila a zuciyarka za ta dinga faɗa maka ka ajiye ma ciyaman ko wani abu daga ciki. To amma in ta bankin ka na saka maka, lokacin da za a saka maka wataƙila kana can gida a kwance, kawai ta tashi kai ka ga alert da safe, su kaga babu buƙatar wani ka ce wani abu.
An ƙara toshe wata kafar ta rashawa kenan.
Kafa da sauransu haka. Wataƙila kuma in ma bai ba ma bai ciya ba ciyaman ba, a hanyarsa ta fita da kuɗin daga cikin kwamishin, wataƙila wani abu zai iya faruwa. So duk ba ma son irin wannan zargi, sai muka ce to yanzu daga yanzu dukkanin wanda ke ya kawo kuɗi ba za mu biya shi kuɗin shi a ta hannu ba, sai dai ya kawo asusun banki.
Hukumar ka hukuma ce wadda kamar da sunanta yake ta karɓar ƙorafe-ƙorafe, koyaushe cikin shiga da fita ake, a karɓi wancan a kawo wancan. Zuwanka akwai wasu kyasa-kyasai da ka samu ko wasu ƙorafe-ƙorafe wanda misali ka bibiya har aka yi nasara zuwa yanzu?
Eh, ƙwarai da gaske. Kamar yanzu akwai abin da ake cewa a turanci executive order. Bayan zuwa na na tarar cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hannu a wata abu da ake cewa executive order ta 2024, wacce ta hana dukkanin manoma daga su shiga cikin filayen makiyaya da kuma burtali na gwamnati. A ɗan kwanakin baya kaɗan mun yi nasarar karɓo kimanin guda 771, muna kan karɓowa ma har yanzu. To kaga wannan babban nasara ce, domin yana daga cikin abin da ke kawo irin rikici tsakanin manoma da makiyaya, wanda duk irin wannan rashin zaman lafiya da yake damun sassan arewacin Najeriya, wannan grazing reserve ɗin ko kuma burtali da ake kira a Hausa, a shigarsa da ake shi ke ƙara kawo a irin wannan rikice-rikicen. So muna kan ƙoƙarin mu ga cewa mun inganta wannan abu, mun tsaftace. A yau da safen nan ma ina ganin za mu je mu gurfanar da wani a gaban kotu sakamakon cewa ya yi wannan abin da sauransu. Akwai kuma wasu bayan Allah daga ƙaramar hukumar Albasu, har mun kamo su ma za mu gurfanar da su a kotu, sai muka samu cikakken labari cewa Kwana 4 da ya wuce, su da kansu ma sun ce da Allah shanu su shigo cikin gonakinsu su cinye shukar da suka yi, sun janye daga wannan cin daji da suka yi. To kaga wannan mu kuma sai muga cewa tunda har da kansu tun kafin mu kamo su sun riga sun ɗau wancan mataki, to babu buƙatar a mu gurfanar da su. Dan jiya ma har wajen bayan magariba muna tare da su a ofis, to amma da muka samu wannan bayanin daga wajen waɗansu da muke tuntuɓa a can ƙaramar hukumar Albasu, sai muka ce to ya kamata su mu ja musu kunne a mu bar su, ba sai mun kai su kotu ba.
Na'am. Akwai yanzu haka misali wani abu da kuke wurin ganin an kai ƙarshen yarjejeniya tsakanin gwamnatin Kano da kuma al'ummar Rimin Zakara game da filayensu da kuma makamantan waɗanda ayyukan layin dogo ya bi ta filayensu da gonakinsu a jihar Kano?
Ƙwarai da gaske muna samun ƙorafe-ƙorafe wanda ya shafi irin compensation na layin filin dogo. So akwai ma'aikatar gwamnatin tarayya da ake cewa Ministry of Transport, Federal Ministry of Transport, ita ce take da alhakin biyan wannan kuɗin diya. So yawanci an biya su kuɗin diyan su da dama, amma wani lokacin akan samu ko omission ko kuma wanda maybe asusun da ya bayar ko wani bayanin shi ba daidai ba. So wataƙila bai san hanyar ma da zai je can a warware mishi ba. Wataƙila da ya san ma hanyar da zai je a warware da ba sai ya zo ba. So muna ta ƙoƙari da mu da waɗannan consultant da aka ba wannan aiki, suna ba mu haɗin kai da kyau da kyau. Duk wanda yake da irin wannan ƙorafin in ya zo, in dai tabbas yana da haƙƙi a ciki, consultant ɗin suna biya.
Baya bayan nan akwai ƙorafi da aka samu a wasu makarantun sakandare suna karɓar ɗan wani abu na maganar kuɗin jarabawar NECO misali, kun samu wannan ƙorafi?
Eh, na samu wannan ƙorafi bayan na shigo cikin gidan Radio Freedom yanzu. Ka san abubuwa da dama daga ciki suna faruwa, wataƙila wasu ba lallai mun same su akan lokaci ba, amma na samu wannan bayani a yanzu, kuma in Allah ya yarda za mu shiga gadan-gadan mu bincika. Kuma na yi jan kunne ga dukkanin wani jami'in gwamnati, ko principal ne ko ma malami ne ko dai wane ne shi a gwamnatance wanda yake karɓar kuɗin wannan yara. Irin wannan yana daga cikin abin da suke warware a irin ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi. Mai girma gwamna, muna da labarin cewa yana biyan wannan kuɗi, ya ma biya wannan kuɗi. Kamar ko shekarar da ta gabata ma, ina ganin yana daga cikin gwamnoni, gwamna na farko a Najeriya wanda ya biya kuɗin NECO a kan lokaci. Wala Allah kuma kula da yake ƙara bayarwa a wannan ma ita sa Kano ta zo na ɗaya a faɗin Najeriya gaba ɗaya a cikin exams ɗin NECO. So duk wanda yake nema ya dinga jan irin wannan ci gaba baya, doka ba za ta bar shi a haka ba.
Na'am, a baya akwai taka rawa da hukumarka take wurin daidaita farashi, musamman akan sami masu gidajen mai in an rage wasu ba su ragewa a kan lokaci. Zuwa yanzu kuna ci gaba da irin wannan tsarin?
To wannan abu ka san da ke shi tsarin gwamnati yakan canza. Akwai abin da ake cewa deregulation, ma'ana cewa an cire tallafin fetur. A yanzu in ka lura za ka ga cewa ma farashin NNPC daban, na wasu gidajen man daban. So ina ganin cewa wannan kamar NNPC ta ba da dama cewa kowa ya sai da shi zuwa wani margin. So in dai mutum ba ya tsallaka wannan margin ɗin ba, to ba mu da wani hurumi da za mu iya cewa za mu cin mishi. Amma da zarar cewa saboda farashin ba a daidaita shi, an ce saɓanin da da ake irin wannan abun, za a iya cewa mai duk kowace lita ₦100 ne. So duk wanda ya san ₦101 ya yi ƙari. To amma yanzu za ka ga cewa NNPC ta sayar kaza, MRS sun sayar kaza, AA Rano sun sayar kaza, Aliko ya sayar kaza. To za ka ga cewa bambancin duka dai baya wani wuce a ɗan wani adadi kaɗan. Babban abin da muke sa ido a kai, inda misali a ce kamar kana da man ka ɓoye shi ka ƙi sayarwa don ya tsada, to ka ga wannan za mu iya shiga gadan-gadan a kai. To amma yanzu alhamdulillah za ka ga cewa irin gwamnatin tarayya ma tana ƙoƙari, a mai ɗin sai dai a ce da tsada, amma ko da yaushe akwai shi a kasuwa.
Na'am, to daga ƙarshe yanzu me saƙonka misali ga al'ummar jihar Kano da kuma sauran al'umma wurin ganin sun ci gaba da kawo manyan ƙorafe-ƙorafensu wannan hukuma taka?
A kirana ga al'ummar jihar Kano shine da Allah a ci gaba da ba mu goyon baya. Tabbas muna samun nasarori, domin zan iya cewa kamar daga January zuwa yanzu mun samu cases kimanin kusan guda 900 da wanda muka samu. So a ci gaba da ba mu bayanan sirri wanda kuma za su zo ma gadan-gadan su ba mu, da Allah a dinga ba mu, domin sai da bayanan da sai an ba mu bayanai ne za mu iya samu mu yi aiki. Duk da yake cewa muna da wakilanmu a ƙananan hukumomi 44, amma dai in ba wai mutane sun zo sun bayyana ƙorafin nasu ba, wataƙila wani abu sai can yana faruwa ba tare da mun sani ba. So ina kira da al'ummar jihar Kano su ci gaba da ba mu haɗin kai. Duk inda wani yake da wata damuwa, kowace iri ce, in dai tana damun shi, ya kawo mana ƙorafin. Kamar yadda na faɗa a baya, A shirin da ya gabata yanzu na ce kowane irin ƙorafi ya zo, ko da ba za mu iya ba, za mu baka shawarar yadda za ka warware shi. Ba ma so dukkanin wani ɗan jihar Kano ya zauna da damuwa a cikin zuciyar shi. Muna so kowa ya furta damuwarsa, zuciyarsa ta yi sanyi, a ransa ya sanyi, in Allah da za a biya masa buƙatarsa.
To a ƙarshe, menene kiranka ga al'umma, musamman ganin sun ci gaba da kawo ƙorafe-ƙorafen su wannan hukuma taka?
Ina kiran da al'ummar jihar Kano baki ɗaya akan cewa duk wani mutumin da ke ganin an shiga hakkin shi ko an zalunce shi, ko da ta wannan irin gefe ne, maybe maƙwabcinka ne yake damunka da ƙarar janareto, wataƙila karen maƙwabcinka ne yake damunka da haushi yake hana ka bacci, wataƙila a wani ne ko wanda kake haya da shi a gidan shi ne yake zuwa yake a ci maka wani zarafi ko yake ma ƙarin kuɗin haya wanda irin ya wuce ƙa'ida, ko kuma ya zo ya baka wani notice ma wanda bai abun nan ba, da kowane irin ƙorafi kake da shi da yake damunka. Kamar yadda na faɗa a cikin interview da aka yi a baya, mu ne kamar ombuds organization na jihar Kano. Ma'ana dukkanin wani irin damuwa da ke damunka, ka fito ka furta shi. In ka furta shi, in ma mu mu warware maka abun ko kuma mu ɗauki ƙorafin ka takanas ta Kano mu kai shi inda muke ganin za a iya warware maka shi.
Kana so ka ce kenan har mutane haka masu mu'amalar kasuwanci a titi, mai baro da kuma mai tura kora, dukan an ci zarafin su za su iya zuwa same ku?
Babu wani bambanci, kowane irin mataki ne na mutum, mai sai da yalo ne, mai sai da kwakwa ne, mai sai da rake ne. A watakila mai sai da rake yana ganin ana ci masa hakkin shi ko wani makamancin haka, in ya kawo za a bi masa hakkinsa. Ko kuma misali mai sai da awara ce, wani maƙwabcinta yana ɗan karɓar awara ₦10, ₦20, ₦30, kuɗi ya kama ya kai 1,000, 2,000 ba a biya ba, in ta kawo mana ƙorafi za mu bi mata hakkinta, a karɓar mata kuɗinta.